Allah kana ji, Allah kana gani, da gani irin naka da kuma ji irin naka ba irin namu ba. Allah kai ka san abin da wani ya ɓoye. Allah kai ka san abin da wani ya shirya. Allah kai ka ba da kariya kowace iri. Allah kai ka ba da taimako kowane irin taimako. Ya Allah, ba mu iyawa. Ya Allah, mun tuba. Ya Allah, ka yaƙan mana waɗannan 'yan ta'adda. Ya Allah, ka tona asirinsu. Ya Allah, ka tona asirin masu taimaka musu. Ya Allah, ka tona asirin wanda ya sani ya ƙi bayyana mana. Kamar yadda faɗa, mun zo ya wannan ƙaramar hukuma da ni da jagoranmu da sauran shugabanni domin mu tausaya ma waɗanda wannan ibtila'i ya cika da su, kuma mu yi musu jaje. Kuma a matsayinmu na shugabanni, shi a haƙƙi wanda ya zaɓi shugaba ne yana son gwargwado ya rinka saduwa da shi. Abin da ka yi wa a ce mishi zai yi, wanda bai yi wa kuma a ba shi hankuri, zai ga cewa lalle yana tare da wanda ya zaɓa. A bisa ga haka, hakki ne yan abu ya faru wanda an na murna, mu zo mu yi murna. Aka san haka, mu zo mu yi jaje. Na san sati ɗaya da ya wuce ina wannan ƙaramar hukuma inda na zo wa mai girma Sarkin Sudan jajen iyalin shi da suka rasu. To wannan shi a jagoranci, kuma wannan shi ne a shugabanci. A bisa ga haka, a matsayin tausayawa, akwai mutum huɗu waɗanda suka rasa rayukansu a wannan hari na 'yan ta'adda a wannan ƙaramar hukuma. Ba mu zo mu biya rayuwa ba, kowa bai iya biyan rayuwa. Duk wanda ya rasa ɗan uwa, to komi ba ka iya mishi kamar mishi rayuwar ɗan uwa. Amma dai cikin tausayawa mun zo kowane iyali na wanda ya rasu za mu ba shi kuɗi miliyan 2. Idan an ka haɗa kuɗi miliyan 8. Haka kuma za mu ba da abinci, shinkafa buhu 5 a ba iyali. Wannan ba biyan diya ba ne, wannan tausayawa ne ga waɗanda suka rasa 'yan uwansu. Da wannan jawabi da ni da sunan Allah mai jin ƙai mai rahama, a madadin jagoranmu dukkan waɗanda ke nan, ina ƙaddamar da ba da wannan tallafi a wannan ƙaramar hukumar mulki ta wurin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum jama'a. Mun samu nasarar kama wani informer kuma ɓarawo wanda suka shigo garin Kwatankoro suka ɗauki sarkin gari. Mun samu nasarar kama shi ne a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hashimu, shugaban 'yan banga Mariga Local Government. Sannan duka irin wayannan nasarorin muna samun su ba mu yayatawa ne, amma wannan saboda ɓacin rai da baƙin ciki har ya sa za mu yayata shi. Malam, ina sunanka?
Mai kaɗa.
Wani gari kake?
Na Laye.
Laye ƙauyen ina ne?
Ƙauyen Bena.
To za ka yi mana bayani yadda aka har kuka shigo nan garin kuka ɗauki sarkin gari.
Eh, daga da muka hito muka biyo ta gehen Sangeku. Sai muka zo nan dutsen 'yan baro na muka aje babura. Daga nan sai muka rabo muka tsallako titi ban nan wajen mai laka. Sai muka biyo yamma ga ainihin Kwatankoro, muka je can. Muka shigo muka nan wajen gidan ruwa. Nan muka biyo sai muka iso gidan sarki.
Ok, da kuka zo wajen me ya faru?
Da muka zo gidan sarki kawai daga nan sai aka haura aka shiga ciki.
Ok.
Daga nan sai aka kamo shi.
Kun ɗauki yaran shi da shi ko?
Eh.
Ok. Ina sunan uban daban?
Ilu.
Ok, wanda suka biyo shi baya wa Hilani da wadawaye ne?
Da Dundurusu da Madoka da Ishiye da Filani da Batu da ainihin shi wannan Badakare na mai ƙarfi John. Sai Hausawa guda biyu da ni, mu uku ne, da ni da Katakore da wannan Wadasuru.
Katakore wani gari yake?
Sangeku.
Mudassirwa.
Sangeku.
Sunan uban daba?
Ilu.
Ok. Lokacin da aka ɗauke su da aka biya kuɗin fansa, nawa aka baka?
200,000.
Ok. Da kamun ku taso daga can, da kuka yi alkawarin za a zo dama?
Da Rufa'i.
Shi nawa aka bashi?
100,000 shi ma.
Ok. Sai kuma akwai wani bayani da kai mana na wasu infomomi guda huɗu ne wa'inda suke a Bena, da wa da waye ne su?
Nan waɗanda abina da Tasi'u da shi Rufa'in da wannan Mustapha.
Tasu waye baban shi?
Alhaji Ango.
Ɗan ina ne?
Ɗan layi ne.
Mustapha?
Ɗan Musuru ne.
Ok.
Gaskiya ban san baban shi ba.
Ok. Bayan haka mun samu labarin cewa kai ne kai informa aka ɗauki Alhaji Ahmadu Makiya. Me ya faru a lokacin?
Eh to, ni dai na zo ni na ciyo gaba, na zo nan Burwaye na wajen mai shayi nan na tsaya. Da na tsaya wajen mai shayi na kira, na ce ga motoci can tafe. To mota Alhaji Audi ita ce gaba. To daga nan sai aka wuce, sai ga shi Alhaji Ahmadu Makiya, na riga na gaya musu kalan motar shi. Sai suka kama shi.
Ok, to abin mamaki kuma wai a cikin garin Kutankwaro ba wani informa wanda yake ya ba da haɗin kai akan abin?
Gaskiya babu.
Babu kowa?
Babu.
Kuma ba wani wanda ka sani ko da ba ma a ɓangaren ba da haɗin kan ɗaukar sarki ba?
Wallahi in dai ba wannan na wanda ya zauna Tudun Gwari ɗin nan, Tudun Kambari ɗin nan, Bahillacin nan ba, babu wani, babu shi.
Ok, amma shi ai ya tashi ai.
Eh, shi yana can daji.
Ok, sannan bayan haka kuma kai har ya aka yi kasan gidan sarki?
Eh to, gidan sarki, dalilin sanin gidan sarki da yake na yi zama Busku.
Ok, ƙauyen Kutankwaro ke.
Eh.
Kuma kana zuwa gidan ka ce?
Eh.
Ok, sannan bayan haka kuma akwai wani jagoranci da kai aka shigo Bena ko wanda kace gidan waye aka zo?
Gidan Alhaji Wake.
Wani Wake?
Waken ƙauye.
Ok, da me ya faru a wajen?
An ɗauki matan shi biyu.
Ok, dawa dawa?
Hajiya Abu da Hajiya Karima.
Ok, nawa aka baka a lokacin?
200,000.
Nawa aka ansa?
Dubu miliyan 10 ne, miliyan 15 ma.
Da kai da aka jagoranci?
A da ni da Rufa'i.
Ku nawa kuka zo wajen?
Kai, muna da yawa wurin nan, ban ma iya kawo lissafin mu, amma dai uban daban mu dai Ilu ne.
Ok, kowa da bindiga?
Eh.
Amma dai kai yanzu a taƙaice kai dai mutumin Ilu ne sosai.
Ƙwarai.
Kuma kuna mu'amala da shi sosai?
Eh.
To yayi, ba da ba wani bayani wanda kake da shi kuma akan wani